Mai ba wa gwamnan Bauchi shawara na musamman kan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a ne ya shirya taron mai taken ƙarfafa ƙwarewar 'yan jarida fadar gwamnatin Bauchi ta fuskar fasahar zamani da ɗa'ar aikin jarida domin inganta isar da manufofin gwamnati da gina amincewar al'umma. Da yake jawabi ta bakin kwamishinan yaɗa labarai da sadarwa na jihar Bauchi, gwamnan ya ce gwamnatinsa ta fahimci muhimmiyar rawar da 'yan jarida ke takawa wurin inganta shugabanci na gari. Ya bayyana cewa an shirya taron ne domin ba wa 'yan jaridar fadar gwamnati ƙwarewar zamani tare da ƙarfafa musu gwiwa kan muhimmancin bayar da sahihan labarai masu daidaito da gaskiya.
Idan ka fita daga yankin da kake, ka samu wani sabon iska na ɗan hutawa, mu zauna da su, mu ci mu sha da su. Sannan kuma muka gayyato malamai da za su taimaka wajen ƙara musu ilimi cikin aikin da suke yi, domin kamar wuƙa ne, duk kaifin da take da shi tana yanka, wata rana tana buƙatan kuɗa. To mun
A nasa jawabin, mai bawa gwamna shawara na musamman kan yaɗa labarai da hulɗar jama'a, Alhaji Muktar Gidado Jarman Alƙaleri, ya ce wannan shine karo na huɗu da ake gudanar da irin wannan horo. Ya bayyana cewa an ƙaddamar da shirin ne domin inganta ƙwarewar 'yan jarida da ke bibiyar harkokin fadar gwamnati tare da ba su damar sabunta iliminsu da mu'amala a wani yanayi na daban.
Kuma idan kuka duba dukkan fiskokin 'yan jarida da muke aiki tare da su, suna cikin walwala, suna cikin jin daɗi saboda irin abubuwa da muke musu, kuma suna godiya da cewa wannan training da muke musu gaskiya sun samu fa'ida a ciki. Kuma in ka duba wanda muka gayyato ɗinnan, ƙwararrun malamai ne a jami'o'i da kuma polytechnic. Muna fata dukkan sauran jihohi ma za su koyi abin da muke yi a gidan.
Shi ma da yake jawabi, Darakta Janar na harkokin yaɗa labarai na gidan gwamnatin jihar Gombe, Malam Ismaila Uba Misili, wanda babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Gombe kan yaɗa labarai da hulɗar jama'a, Alhaji Suleiman Musa Arzu, ya wakilta, ya yaba wa gwamnatin jihar Bauchi bisa ɗaukar nauyin taron. Ya bayyana shirin a matsayin wanda ya zo a kan lokaci tare da fatan sauran gwamnatocin jihohi za su yi koyi da wannan mataki ta hanyar ci gaba da horas da 'yan jarida.
Wannan ɓangaren su a matsayin su na 'yan jarida sun karu saboda sun samu ƙarin ilimi akan yadda aikin jarida yake gudana a zamanance. A ɗaya ɓangaren kuma ita gwamnatin jihar Bauchi ita ma za ta ci moriyan wannan, saboda waɗanda ta zo take bawa bitan nan mutane ne da kusan kashi 70 na aikin da suke kusan suna ba da rahotanni ne akan abin da gwamnati take.
A sakonnin fatan alheri, babban mataimaki na musamman ga gwamnan Bauchi kan harkokin sadarwa, Abdulwahab Muhammad na musamman, shugaban majalisar jihar Bauchi na ƙungiyar 'yan jarida, wanda sakataren majalisar ƙungiyar 'yan jarida na jihar Gombe, Alhaji Shaibu Umar Ciromantula, wanda ya wakilci shugaban ƙungiyar 'yan jarida na jihar Gombe, Faruk Ma'azu Gombe, suka gabatar, sun yaba wa gwamna Bala Muhammad kan ci gaba da nuna goyon baya ga 'yan jarida. Sun ce bayar da kwangilar gyaran sakatariyar NUJ ta jihar Bauchi a baya bayan nan wata shaida ce ta jajircewar gwamnatin wurin inganta walwalar ma'aikatan kafafen yaɗa labarai. Taron ya ƙunshi gabatar da makalu daga gogaggun 'yan jarida da malamai, ciki har da mataimakin farfesa na jami'ar North Eastern University da ke Gombe, Hamid Adamu, da tsohon sakataren ƙasa na ƙungiyar 'yan jarida, Shaibu Usman Laiman. Sun gabatar da lakcoci kan da'ar aikin jarida, dokokin aikin jarida, aikin jarida na zamani da sauran batutuwa da suka shafi ci gaban wannan sana'a. Mahalarta taron sun yaba masu shirya taron, suna masu bayyana cewa sun amfana matuƙa tare da nuna ƙwarin gwiwar cewa ilimin da suka samu zai ƙara inganta ƙwarewarsu da kuma wayar da kan al'umma ta hanyar aikin jarida mai gaskiya da riƙon amana. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV, daga Gombe a Najeriya.